أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد أشرف خلق الله أجمعين، وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. ‘Yan uwa, barkanmu da saduwa a cikin shirinmu mai suna Alƙalbun Nashid, wato zuciya mai nishaɗi. Baitukanmu na yau da muke kawowa cikin wannan shiri sun ɗoru ne akan wani hadisi na Manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama da annabin rahama yake cewa, idan kana so Allah Maɗaukakin Sarki ya so ka, to ka guji duniya. Idan kuwa kana so mutane su so ka, su zamo suna girmama ka, to abin da ke hannunsu ka kau da idonka a kai, ka yi concentrating a kan neman naka. Akan ma'anan wannan hadisi ne muka tsakulo muku baitukan yau don su zamo sun ƙara mana haske kuma sun tafiyar da mu game da ma'anan hadisin, domin hadisin Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yana tafiya ne da kowane zamani. An faɗe shi tun shekaru 1500 da kusan 500, amma har yanzu suna tafiya da daidai abin da muke ciki a yau da abin da yake faruwa da mu cikin zamaninmu. Mai mawaƙin yana faɗa kamar haka, yana cewa: "Idza azma'atka akufful li'am, kafatkal qana'atu shib'an wariya, fakun rajulan rijluhu fi thara wa hamatu himmatihi fi thurayya, abiyan li nafsika an bakhilin tarahu bima fi yadayhi abiya, fa inna iraqata ma'il haya duna iraqati ma'il muhayya." Waɗannan 'yan baituka ba su da tsawo, amma ma'anansu yana da girman gaske. Abin da mawaƙin yake faɗa yana baka wasu tsare-tsare ne, wasu matakai da in har ka riƙe su, to insha Allahu ta'ala ka wuce wulaƙanci a duniyar mutane. Abin da yake cewa, idza azma'atka akufful li'am, idan ya zamo hannaye masu arziki waɗanda suke lalatattu marasa kirki, abin da yake hannunsu ya saka ya zamo kana ƙishin ruwan abin da suke da shi, kana ganin suna da shi amma ba abin da suke da shi na alkhairi, komai kusancinka da su baya isowa hannunka, to me za ka yi? Ya ce kafatkal qana'atu shib'an wariya. Yayin da kake ƙishin ruwan abin da ke hannun wani mara kirki ko cikin makusanta ko cikin wani wanda yake da haƙƙin ya yi maka bai yi ba, kafatkal qana'a. To in har ka riƙi wadatuwar zuciya, ka zamo mai wadatan zuciya, to za ta ƙosar da kai kuma za ta shayar da kai, domin abin da yake hannunka da ɗan gwargwadon abin da kake samu, you will make do. Za ka yi amfani da ɗan abin da kake da shi, sai ya zamo ya wadatar da kai da abin da ke hannun wani. Matuƙar ba za ka kalli abin da ke hannun shi ba, to abin da Allah ya baka sai ya wadatar da kai. Ya sake baka wata satar amsa shi mawaƙin, ya ce, fakun rajulan rijluhu fi thara, ka zamo mutum wanda ƙafafunsa suna tsaye cak a kan ƙasa, ya yarda ya tsaya da kanshi ya nemi nashi, kada ya zamo kallan ala maulahu, kada ya zamo ya dogara, ya mannu, ya ɗamfara da rayuwar wani mutumin da shi ma idan ya zamo ya samu matsala, kai ma sai ka zamo ka samu matsala. Ya ce kada a yi haka. Fakun rajulan rijluhu fi thara, ka zamo kana tsaye a dire akan ƙafafunka, wa hamatu himmatihi fi thurayya, amma tsororuwar himmanka kuwa ya kai ya taɓo sama. Tsagoran himma da dagewa wajen neman na kanka da kautar da kanka akan abin da ke hannun mutane ya saka himmarka ta zamo har kamar kana ganin za ka iya taɓo sama don gudun abin da ke hannun wani. Ya ce, abiyan bi nafsika ko li nafsika an bakhilin, ya ce ka zamo ka ƙi wa kanka kwata-kwata, kar ka yadda ka yi succumbing to temptations ɗin wani marowaci wanda yake mutum ne da an riga an san shi da rowa. To ka hana kanka, ka hana ma zuciyarka ta ma ce za ta je kusa da shi, domin me? Tarahu bima fi yadayhi abiyan.
Tunda har kana iya ganin cewa abin da yake hannunsa shi ya yarda ya riƙe, ya ƙi ya zamo kada wani ma ya zo ya amfana da abin da ke hannun shi, to ƙyale shi da abin da ke hannun shi, ya zamo kawai kai na kanka kake nema. Matuƙar kana neman na kanka, insha Allahu ta'ala ka kuɓuta, domin duk wanda ya hana ka abin da ke hannun shi, to ya sawwaƙe maka cewa ka fita daga cikin gorin shi. Matuƙar ba ka neman wani abu a hannun mutum, to ba fa zai zo ya samu wata gaɓa da zai yi maka gori a cikin rayuwarka da cewa to ai mu muke musu kaza, kuma kullum sai mun yi musu kaza, tunda baka nema ba ma wannan ba zai taso ba. Abu na ƙarshe a cikin baitukan, malamin yake cewa fa inna iraqata ma'il haya, lallai ka zubar da mutuncinka a rayuwa, ka zubar da abin da yake shine yake baka mutunci a cikin al'umma, a cikin rayuwa, domin duk lokacin da zaka je ka faɗi gaban wani, yadil uliya khairun min yadis sufla, hannun da yake bayarwa ko da yaushe ya fi hannun da yake karɓa. To matuƙar baka je ka durƙusa a gaban shi ka karɓa ba, to ka kuɓuta daga cikin gorinsa. Shine malam yake ce maka fa inna iraqata ma'il haya, ka zubar da mutuncinka a raye, da a ce mutum ya zubar da mutuncinsa, duna iraqati ma'il muhayya, wanda a ce ya mutu da talaucinsa amma kuma yana nan da mutunci a idon mutane, duk inda za a faɗe shi, za a faɗe shi da alkhairi, da cewa baya cikin waɗanda suka rayu suna masu miƙa hannayensu wajen mutane bayan Allah ya ba su lafiyar da za su nema. Wannan su ne 'yan baitukanmu na yau, da fatan Allah Maɗaukakin Sarki ya amfanar da mu da su, ya kuma ba mu ƙarfin zuciyar da za ta ba mu dama mu dogara da kanmu ba tare da mun faɗar da kanmu a gaban wasu mutane ba. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.